Sunanka dan
To, sunana Abubakar Suleiman, wanda aka fi sani da Ɗan Auta.
Alhamdulillah. To, a wannan Hausa fim, ko me ya baka sha'awa ka shigo ta?
Ai sana'a ce, kuma ita sana'a ba ma kai kake zaɓa wa kanka ba, Allah ne yake zaɓan maka abin da za ka yi, in dai abu ne wanda za ka ci abinci, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Don haka ina gode wa Allah da ya zaɓan mani haka, kuma ina godiya a gare shi, kuma na ji daɗin zaɓin da ya yi min domin alhamdulillah. Na'am.
Kenan aka to da ka shigo harkar, wasu sai kaga sun shigo ko su fito a mai gadi ko su fito a saurayi ko matashi, kai ya aka yi ka zaɓi wannan role ɗin da yanzu kake kai?
Eh to, ni gaskiya ina son ko a da kan ma musamman zan fara fim, na fi son fim ɗin da zan nishaɗi. Ko Indiya nake kallo, na fi son Indiyan da za a riƙa nuna ƙauye. Ka gane, ina son harkar al'ada. To kuma ina son abin da za a riƙa faranta wa mutane rai.
Gaskiya.
To sai kuma gashi Allah Ubangiji ya sa gashi ɗin a harkar na ji daɗi da na fito a wanda zan riƙa faranta wa mutane rai.
Gaskiya ne.
Yauwa, in mutum ya shiga, ko da yake ita Najeriya na ai sai da mu.
Gaskiya.
Mu in ba mu kana tafe za ka faɗi.
Gaskiya ne, gaskiya. To masu kallon mu, kafin dai ya zo ya gwada muku irin acting ɗin da yake yi, za mu so mu ji kamar a wannan masana'anta, kamar me aka samu wanda yake za a ce eh san barka a cikin harkar nan an amfana da wani abu.
To ai duk abin da aka ce, duk neman da ake yanzu nema ne na wanda za a rufa kai asiri. In dai har halak ɗin.
Gaskiya ne.
Yauwa. Kuma idan ana maganar cewa me ka samu ko kuma me kake alfahari da shi, ai abu ma ɗaya ma in ka faɗa ya wadatar.
Gaskiya ne.
Ko in ce biyu.
Wallahi. Ai sun fi ma.
Na farko, ka yi aure a harkar kuma ka samu zuri'a, kana da muhalli.
Gaskiya. Gaskiya ne.
To ko iya nan ai alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Yauwa.
Gaskiya ne.
Shi kuma ko abin da zai biyo baya, wannan kuma nufi ne na Ubangiji, in ma an samu wannan dai su ne gagaruman wanda ya kamata ɗin aji.
Gaskiya ne.
Yauwa.
To a cikin wannan masana'anta, kamar da ina da ina aka ziyarta?
Wai a Najeriya?
Yauwa, eh, ko a Najeriya ko a wajen ma.
To ni dai gaskiya ina ga babu state ɗin da ban je a Najeriya ba, babu shi. State dai na Najeriya.
An yi yawo gaskiya.
44 ko?
Gaskiya an yi abu, an yi yawo.
To ina ga
Tun suna 36 ma aka abun nan.
To ka ga haka dai gashi nan dai an jejje insha Allah.
To alhamdulillah. To kamar yanzu a da akwai waƴanda aka ga suna shiryawa bayan fitowa a cikin fim. Kai ma akwai fina-finan da da ka shirya wanda yake naka ne?
Akwai.
Kamar wanne?
Akwai Ɗan Gatan Ibro, akwai Ɗan Auta a, akwai Gaban Ibro, akwai Ɗan Auta a Legas, akwai Baƙin Legas da dai shauransu gashi nan, su Gaban Ibro su gasu nan dai. Akwai su dai gaskiya. Wanda na ɗan yi.
Gaskiya. Wannan sabgar gashi yanzu kowa aka gan shi yana buɗe YouTube yana wannan. To kai ma yanzu kana da wannan ɗin ko kuwa kawai sai dai an kira ka ka je ka yi aiki?
Akwai Duniyar Ɗan Auta TV.
Yanzu da an yi searching za a gan ka.
Da ka shiga YouTube ka rubuta Duniyar Ɗan Auta TV za ka gani. Sauran abun kuma na gani a ƙarƙashin comment.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To ko za a ɗan gwada masu kallon mu irin acting ɗin fim ɗin da ya fi burge ka?
Kamar ya?
Yauwa, misali a wani fim ɗin ka fito a ko ka je gun budurwa ko kuma dai ka fito a yanayin da kake ciki. To a wani fim ne ya fi burge ka da kai wannan role ɗin kuma ya ka yi shi?
Fina-finai akwai da yawa. Sai dai kawai ka ce mini ko zan iya kwatanta maka acting ɗina ko kuma amma ai in ka ce in ɗauko wani daga ciki sai ma in rasa wanne zan ɗauko ko kuma wanda mutane ba shi suke so in ɗauko ba.
Yauwa. Shi. Gaskiya. Gaskiya.
Eh, amma in ka ce in kwatanta abin da nake yi a fim yanzu sai a kwatanta maka.
To bismillah.
Malam Ballaru.
To ga fili ga mai doki.
Kai, dan ubanka, ni za ka yi wa iskanci? Eh, kawai shi kenan daga ɗauko Daga ganin budurwa ta kawai ka tauna soyayya fuskar ka.
Ya wallahi ce
Kawai ce wai kana son ta, eh.
Cewa dai ba ta fa da kowa, ba ta da kowa, wallahi ban san kai kake son
To wata gaya wa, wata gaya wa, wata gaya wa ni take zo ba.
Wallahi ba ta gaya ba.
To kaga acting.
To masu kallon tashar Bandar Hausa TV kenan. To fa kun ji an kaji wannan ba banza ba. Kun ga bai tsaya ya ci komai ba, abin da ya yi kawai gashi acting din ya zo masa.
Ka shasha mari.
Eh, na shasha mari. To ai kaga shi ne za a nuna masu kallon mu cewa an kaji wannan ba banza ba kenan. To yanzu a cikin wannan masana'anta, me burinka na gaba kuma?
Burina shi Allah dai ya riga ya tsara wa mutum da abin da zai samu, da abin da zai yi, da abin da duk dai da ƙaddararka da samunka da rashinka da ajalinka. To ni ba ni da wani buri wanda yake wai gashi nan wai abu, duk abin da Allah ya zo da shi muna maraba da shi. Yauwa, sai dai Allah ya mana abu mafi alkhairi a rayuwarmu. Allah ya mana abu mai kyau. Allah ya sa mu gama lafiya, ka ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ni ba ni da wani buri wanda yake mai wani yawa haka. Abin da Allah ya zo da shi kawai alhamdulillah.
To yanzu a cikin wannan masa kuma kamar irin yawancin abubuwa da wasu idan sun yi role sai su ji ba su ji daɗin yin wannan role ɗin ba. Kai akwai fim ɗin da ka taɓa fitowa a wani role ɗin da bai burge ka ba?
Ɗan Daudu. Amma gaskiya ba ma a Ɗan Daudun muka zo. So da muka zo a 'Yan Damfara, 'yan Daudun suna biki. To kuma ba za a bar wanda yake haka kawai ya shiga ba. Sai muka yi shigar wannan matar. To gaskiya ba na so. Duk da dai abin ba wai faɗakarwa ne kuma sata muka je, amma ni ban so ne ni a ra'ayina, amma ba wai me yi problem ba ne, a'a, shi ma ina faɗakarwa ne akan waɗanda suke haka. Amma in ya zo ne yana yi ba aikin ake ba. Ya zo kuma ina aikata irin wannan, kaga ba daidai ba ne. Amma ka yi abin da shi fim ka kwatanta abin da wani yake, sannan wani abin kirki yake ya ɗore a kan kirkin nan. Wanda ba kirki ba a nuna ƙarshen rashin kirki ga shi ga yanda yake. Yauwa, to amma ni in my own, ni ƙarshen kaina ban so. Yauwa.
To yanzu wani kira za ka yi ga masoyanka domin su tabbatar fa da cewa har yanzu dai kai kana nan, kuma su ci gaba da bibiyar ka, wanda kuma ba shi da YouTube to ya ci gaba da addu'a, Allah da dai harkar za ta kuma dawowa dai. Da haka yanzu akwai wasu fina-finai da kuma ka shiga cikinsu, irin na masu dogon zangon nan da ake ta yi iri-iri daban-daban?
Ni dai duk mai son ganin Ɗan Auta, mai son ganin Ɗan Auta a yanda yake harkar fim ɗinsa, to kurin i shiga duniyar Ɗan Auta TV. Ba zan ce masa zai ga kaza ko a'a. In dai masoyin ne ya san akwai abin da zai tarar. Kawai ije, kuma akwai sababbin ayyuka insha Allah kwanan nan za a fara.
To, kun ji masu kallon mu da sauraron mu, da haka duk mai son ganin sa to fa ba a daina ɗin ba. Ana nan ana yi, kuma ga tashar sa da kayi searching Duniyar Ɗan Autan TV za ka gan shi. Da haka ga an da wani saƙo ko wani comment ko ma me, to insha Allah in ka yi masa zai tarar da shi. To yanzu me kiranka kuma ga 'yan kallo?
To 'yan kallo, muna jin daɗi kuma muna godiya, irin ƙauna ce.
Gaskiya.
Duk abin da kuke mana ƙauna ce, mun san ƙauna ce, amma akwai wasu wanda za ka ga ka yi kuskure ko ba su gaya ma ga abin da kai ba don ka gyara, tunda kai ba annabi ba ne ba. Ko ba haka ba, ma'asumi ba ne kai. Sai a ce abu kaza an yi kuskure, da Allah a gyara. Allah ya taimaka. Idan ba a gyara ba an kuma makamancin wannan, ko me za ka yi magana sai ka yi, amma wasu sai ka ji wai zagi kaza da sauransu. To duk dai ba dai haushi yake ba, su nake tausayi domin suna ɗan rage ma zunubi. Duk wani ɗan deleting sai su ɗan yi ma deleting ko da kai ba kai ba. Yauwa, to in sun ji, to in ba su ji ba, to mutum kawai ya ci gaba da deleting ɗin, ba matsala.
Gaskiya. To masu kallon mu da sauraron mu, kun dai ji kiran da ya
Sun ji.